Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, shahararren mawaƙin Najeriya Davido ya ce ahir ga Amurkawan da ke shirin yin ƙaura zuwa Afirka. Sha'anin sabuwar fasahar zamani ta AI ya mamaye babban taron bikin fasaha na Afirka a birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu. Waɗannan da kuma yadda wasu ma'aikatan jirgin sama na farko a ƙasar Malawi suke ƙoƙarin ƙarfafa samun matuƙa da ma'aikatan jiragen sama masu tasowa za su zo muku a cikin shirin. Shahararren mawaƙin Najeriya David Adeleke da aka fi sani da Davido ya ce ahir ga Amurkawan da ke shirin yin ƙaura zuwa Afirka. A kwanan nan mawaƙin ya bayyana a wani shafin tattaunawa na yanar gizo mai suna The Big Homies House, inda ya bayyana ra'ayinsa na yin kashedi ga mutanen da ke shirin yin ƙaura zuwa Afirka, yana mai bada misali da Najeriya. A cewar Davido, yanzu haka tattalin arzikin ƙasar na fama da koma baya, kuma al'amura ba sa tafiya yadda ya kamata. Davido ya kuma ce duk da kasancewar Najeriya mai arzikin albarkatun mai, 'yan ƙasar na sayan man da tsada fiye da waɗanda ke shigowa da man a cikin ƙasashensu. Sha'anin sabuwar fasahar zamani ta AI shine ya mamaye babban taron bikin fasaha na Afirka a birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu a farkon wannan watan. Taron ya bayyana yadda fasahar zamani take sauya sha'anin masana'antu a nahiyar. Vicky Stark na ɗauke da rahoton.
Manyan kamfanonin fasaha irin su Meta da Microsoft da gwamnatin Amurka sun kasance cikin masu gabatar da jawabai na musamman a taron Africa Tech Festival na bana a birnin Cape Town. Maudu'in shine damar sauyi ta ƙirƙirarriyar fasahar AI.
15th century, when printing press was invented, did we know what was going to happen to the world after printing press? When electricity came in the 19th century, did we know at that point in time where is the world going to go? AI is that general.
La'akari da yadda ake amfani da fasahar AI a duk ɓangarorin rayuwa, kama daga tsarin yadda kafafen sada zumunta suke aiki zuwa amfani da shi a ɓangaren gano cututtuka. Bat ya ce fasahar za ta ci gaba da kawo sauƙi a fannin ayyukan da mutane suke yi.
Job augmentation is what the world awaits. New jobs will come, your jobs will change. You will learn new skills.
Joy Basu, wacce take aiki a ma'aikatar harkokin wajen Amurka, ta yi kira ga shugabannin kamfanonin fasaha da kada su bar Afirka a baya wacce take buƙatar ilimi da ci gaba a fannin hannayen jari. Basu ta ce tana alfahari da taimakon da gwamnatin Amurka ta bayar wajen tabbatar da ci gaban shirin koyar da fasahar dijital a Afirka da ƙoƙarin da Washington ta yi wajen samar da kariya a fannin fasahar AI. Akwai ƙasashen Afirka 22 da aka yi wannan gwagwarmaya da su, sannan ƙasashe 123 ne su ma suka shiga wannan gwagwarmayar. Domin a tunanina, a matsayinmu na duniya ɗaya, mun sani cewa wannan fasaha ce mai ƙarfin gaske.
Technology.
Domin bayyana irin ayyukan alkhairin da za a iya yi da fasahar AI, gwamnatin Amurka tare da haɗin gwiwar IBM Consulting da ƙungiyar shugabannin kwamitoci masana magunguna ta ƙasa, wato National Association of Boards of Pharmacy, ta ba da sanarwa akan wani tsarin bibiyar magunguna a Afirka. Da take ba da misali da kanta a matsayin wacce ta rungumi al'amuran AI da suke taimakawa wajen kare muhalli daga gurɓata, Suki Msuseni, wacce ta mallaki wani kamfanin hulɗa da jama'a a Afirka ta Kudu, ta ce tana amfani da ChatGPT a sana'arta, amma wannan taron ya sa ta fahimci wasu hanyoyi da za ta iya amfani da fasahar.
Considering the unemployment
La'akari da yadda rashin aikin yi ya yi ƙamari a ƙasar Afirka ta Kudu, musamman ma tsakanin matasa, a tunanina fasahar AI za ta iya baiwa matasan dama su nemi ayyukan yi, sannan kuma amfani da kafafen AI zai ba su dama su ƙara samun gogewa. Wani rahoton babban kamfanin fasaha na Google na bayan nan ya nuna cewa amfani da AI zai daɗa bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka na Yamma da Sahel zuwa 2030.
Ma'aikaciyar jirgin sama ta farko a ƙasar Malawi, Kaftin Yolanda Kaunda, da jami'i na farko Lusekelo Mwenifumbo suna aiki domin ƙarfafa samun matuƙa da ma'aikatan jiragen sama masu tasowa. Jami'an biyu sun shirya wani shirin kallo tare da rundunar sojin ƙasar Malawi domin baiwa yaran damar ganin jirgin sama keke da keke. Shirinsu na baya-bayan nan ya janyo yara 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi har 1,000. Lameck Masina na ɗauke da ƙarin bayani daga Lilongwe.
Za a ga wannan rana tamkar sabon wuni ne mai tsananin zafin rana a tungar sojin sama a Lilongwe, babban birnin Malawi. Amma ga ɗaruruwan yara da suka taru a nan, rana ce mai cike da farin ciki. Ga mutane da dama, wannan ne karin farko da suka ga jirgi kusa da kusa har suka shiga inda matuƙan jirgi suke. Ga wasu ma wannan ne farkon shigarsu cikin jirgin sama. Na daɗe ina fatan na zama matuƙin jirgin sama, kuma na yi matuƙar farin ciki da na koyi abubuwa.
I want to
Ni ina so na zama bakaniken gyaran jirgin sama ne idan na girma.
when I grow up.
Matan farko da suka fara tukin jirgin sama a Malawi da suka hada da Captain Yolanda Kaunda da Lesokelo Mwenifumbo suna aiki ne da kamfanin jirgin saman ƙasar Malawi. Ƙungiyar matukan jirgin saman biyu ta Phantom Aviation ita ce ta shirya bukin baje koli da shawagin jiragen sama tare da haɗin gwiwar rundunar sojin saman Malawi. Mwenifumbo ta ce manufar wannan buki ita ce baje koli ga yaran karkara a Malawi waɗanda ke ɓoyewa idan jirgin sama ya ratsa ta kansu.
We got about almost 1,000 on the
Mun kawo kimanin yara 1,000 marasa galihu a nan da suka fara kamanta jirgi a tunaninsu, saboda mun yi imanin cewa irin wannan tunani zai kai su ga neman sani da kuma samun ilimi. Muna kyautata zato ga yara da suka yi imani ga mafarkinsu, saboda mu ma mun yi imani da mafarkinmu ne. Muna so mu ƙarfafa gwiwar yara da dama, kuma ba a nan za mu tsaya ba.
dreams as possible, and we're not stopping here.
Taken wannan bukin baje kolin shine mafarkin tada jirgin sama, ya kuma sake sanya farin ciki ganin shawagin jirgin sama har ma ga manya da suka halarci bukin irin su Rosalind Hamis.
It's also my first time.
Karon farko kenan da na halarci irin wannan wuri, kuma na samu ƙwarin gwiwa. Idan da na taɓa ganin irin wannan buki, da na zaɓi zama matuƙin jirgin sama, don haka ni ma abin ya ƙayatar da ni. Bikin ya ba mahalarta daman shiga cikin jirage masu saukar ungulu da ƙananan jiragen sama da kuma jiragen da ake amfani da su wurin ba da horo. Kamfanin makamashi na Puma Energy na Malawi shine babban wanda ya ba da tallafi ga bikin, wanda ya ba da mai da aka zuba wa jiragen da suka gudanar da shawagi. Hukumomin yawon buɗe ido na Malawi sun ce masana'antar jiragen saman Malawi ba ta ba matasa sha'awa saboda ba ta da girma.
Where we don't have a lot of airlines coming into Malawi.
Ba mu da jiragen sama da yawa da suke shigowa Malawi. Ba mu da jirage na cikin gida da suke jigila zuwa wurare a cikin ƙasar. Haka zalika akwai batutuwan rashin gine-gine da muke fama da su, kamar tashoshin sauka da tashin jiragen sama. Muna ta magana a kan tashar jirgin sama na Mzuzu, muna kuma batun aikin faɗaɗa tashar jirgi na Chileka. A halin da ake ciki kuma, Kamtukule ya ce gwamnatin Malawi tana aiki a kan manufofi da za su ja hankalin sashen 'yan kasuwa masu zaman kansu domin su zuba jari a masana'antar jiragen saman ƙasar.
A ƙasashe da dama yin kwalliya da biskit ɗin gingerbread wata al'ada ce ta bikin Kirsimeti. To sai dai wani gidan adana kayan tarihi da ke birnin New York ya daɗa akan wannan ta hanyar amfani da biskit ɗin na lokacin hutu domin shata taswira ta karrama babban birnin. Ga rahoton Aaron Ranin.
A wannan lokaci na hutu, idan ka shiga gidan ajiye kayan tarihi a birnin New York, za ka ji ƙamshi mai daɗi. A ciki za ku ga nau'ikan biskit na gingerbread na taswirar sanannun gine-ginen New York. Waɗanda suka shiga gasar suna fafatawa don samun babbar kyauta da aka yi wa laƙabi da Bake Off the Great Borough.
I walked in and just smelled the smell of gingerbread, and it was really nice.
Na shiga sai kawai na ji ƙamshin biskit na gingerbread, kuma yana da daɗi sosai. Ƙamshin yana da daɗi.
Yeah.
Dangane da ƙa'idojin gasar, dole ne ya zama duk abin da ka yi amfani da shi to za a iya cin sa, kuma an yi shi ne da aƙalla kashi 80 cikin 100 na biskit ɗin.
We have famous New York City icons that people will recognize right off the bat, including the Freedom Tower and the Oculus from Lower Manhattan.
Muna da biskit ɗin da aka yi masu kama da shahararrun gine-gine a birnin New York waɗanda mutane za su gane su kai tsaye. Akwai hamshaƙin ginin Freedom Tower da ginin Oculus na Manhattan, akwai ginin Empire Building Da King Kong da
We have the Empire State Building with King Kong and Spider-Man crawling up the side.
This year's winner for Best Overall was The Wonder Wheel
Spider-Man. Wanda ya samu nasara a wannan shekara shi ne Wonder Wheels from Coney Island.
from Coney Island.
Sauran abubuwan ban sha'awa sun haɗa da Whimsical Gingerbread Bronx Zoo da aka yi siffofin dabbobi danƙara-danƙara da kuma ƙirƙirar tashar Forest Hills da ke Queens. Amma ba duka ne suka mayar da hankali ga gine-gine ba. Akwai Joel Johnson, ya ƙirƙiri nashi ne mai kama da abinci da ya fi shahara a New York, wato pizza.
I used red royal icing to make the sauce and just regular white fondant to make the cheese.
Na yi amfani da sukari da fulawa kuma na goga shi don ya yi kama da cheese. Sa'an nan kuma na saka wuta don na narkar da shi domin launin shi ya yi kama da ruwan ƙasa da kyan gani.
And I used like a cheese grater to make the like mozzarella shreds and then a torch to torch it and melt it and make it all brown and gooey, bubbly looking.
Masu ziyartar wurin sun ce yadda aka yi da biskit ɗin gingerbread ɗin ya sanya wa yanayin hutunsu armashi sosai.
I think it's great, especially this time of year, as it gets me into the holiday mode.
Ina ganin yana da kyau, musamman ma a wannan lokaci, yayin da ake shiga cikin yanayin hutu, yana da kyau a ga irin waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren masu ban mamaki.
So it's pretty cool to see such artwork from such
An buɗe taron har zuwa 12 ga watan Janairu domin baiwa baƙi damar ganin abubuwan ban mamaki masu daɗin gaske a babban birnin New York.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma shafuka mu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafukana na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Amma kada a manta a yi like na sharing kuma a yi subscribing. Na barku lafiya.